Akwai mace mai matsalar saurin kawowa, minti 1, 2 ta kawo, shikenan. To sai ya zama namiji shine a sama. In kuma namijin kai ne ala gidigo, minti 1, minti 3, minti 5, shikenan alwala ta karye, sai ka zama kai ka kwanta a ƙasa, ita a sama. Duk wanda ya kamata da Allah ku zauna ku tsara kanku, miji da mata. Da Allah, musulunci wayayyen musulunci ne. Ka zauna ka wani kindime, kai ba za ka zo, kai matarka ba za ka zo ku zauna, ka zo matar ce ne da ita jimmala, wai ina ne in na taɓa miki kike bala'in jin daɗi? Dan Allah ga ya mun riƙa taɓa. Amma wai ba za ki faɗa ba. Akwai matar da tun da suke da mijinta bata taɓa cewa in ka hannunka ya je waje kaza wani daɗi nake ji ba, ta taɓa faɗa ba. Wai ita kunya take ji, ita wai kan mijin ya rena ta. Ka ji sakarci, mijinki ne fa. Ce ne wallahi wajen ƙeye nan in ka so samun wani irin ɗauke wuta nake yi, wani sparking nake ji, sai ki gaya masa. Kai kuma algaba ta malam da ka sai kai ta so sa ƙeyas. Wata ta ce a'a kunne, wata ta ce kaza, wata ta ce a taɓa kaza, wani a matsa nan, wani wajen daban.
Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Aminu Kano TV, ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu.
Sai dai masu ganin cewa suna da rauni na zamantakewa aure su sani, duk lokacin da namiji ya zama shine a sama a yayin shimfiɗa, to zai yi saurin yin inzali. Idan mace ce ta zama ita ce a sama, shi namiji a ƙasa, to macen ita ce za ta yi saurin yin inzali, shi zai zama bai saurin yin inzali ba. Amma ala gafarta malam, wai ta wani da ya bugo min waya yake cewa matarsa tun da suke da ita bata taɓa jin daɗin saduwa aure ba. Kuma yayi yayi ta gaya masa ya mai, ta ce ita ba ruwanta. Wannan matsala ce da Allah. Ku zauna ke da mijinki ku fahimci juna. Kai mai gida, ni fa bana jin daɗi. Ba fa yadda za a ce bana jin daɗi. Kai laifinka ne. Taɓa guri kaza, taɓa matsa wuri kaza, tsotsi wuri kaza, ce ne min kaza, yi min tausa, a yi miki masajin, ya daddanna kafar ya mammatsa. Da Allah ya kamata. Aikin banza aikin wafi, in mijinki bai miki masajin ba, waye zai miki masajin to? Maganar ƴaƴa da Allah su fita su ba ku waje, yanzu ku ne kuke so ku yi abin da za ku yi. Ce ne hura miki kunne kawai zai ta yi, ya ta huro iska, shi ma huro iska yana tada sha'awa. Eh, ki ce kar ya sake miki magana da ƙarfi ga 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 ga. A'a, ya riƙa miki magana kamar a hankali, yana ɗan busa miki iska a kunne. Eh, ya kamata da Allah, aikin banza aikin wafi, kun tsaya kuna cutar da kanku, musamman mu Hausawa. An ce da mun matan mu su ne ba sa kula da mazaje, to ku koya ku gyara, mu fi kowa a duniya. Allah ya sa mu dace.
To masu saurare, ku ci gaba da bin mu don kallo da kuma sauraron yadda take kasancewa.
Na'am. Da yaren Chinese, yin sanyi, yang zafi. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan aji mai albarka, inda yau ɗalibanmu wanda suke gabanmu za mu koya musu kiwon lafiya a mahangar addinin Musulunci, kiwon lafiya a mahangar magungunan gargajiya, kiwon lafiya a mahangar magungunan gargajiya bisa fahimtar 'yan ƙasar China. Da Turanci ana cewa Chinese Traditional Medicine. Hikimar wannan makaranta da muka buɗe shine domin kowa ya warkar da kansa da kansa. Ka san yadda za ka yi ka samu lafiya ba ma sai ka je asibiti ba. Fatanmu a kulle asibitoci gaba ɗaya, ya zama ba ma asibiti, ya zama ba ma cuta. Duk mun kula da lafiyar mu, ciwo baya kama mu, likitoci su ta bacci, haka muke buƙata. To in kuna bibiye da mu, insha Allahu za mu koyar da ku dabaru da hanyoyin da za ka kula da lafiyarka, ka kare kanka daga kamuwa daga cuta, wanda sai in abin ya tsananta ne za ka garzaya asibiti. Kafin komai, abin da nake so ku fahimta, a bari mu fara rubutu. Na farko.